Ana nan ana nan, wata rana kawai sai wannan mata ta bijirewa mijinta. Mijinta ya ga canjin fuska, ta rufe ido faufau, ta nuna so take sake ta. Ta yi ta fitinar yau daban, ta gobe daban. Haka suka yi ta yi tsawon lokaci. Ƙarshe dai har sai da hakan ya bayi ga ya sake ta ɗin. Aure ya mutu. Yana dawowa sai yake jin labarin za ta yi aure har an yi baiko. Ainihin wato kuma wanda za ta aura wannan abokin nasa ne. Ya riƙa mata hirarraki na batsa, ya riƙa nuna mata alamu na kyauta, rashin kyautawa. Sai ta nuna masa cewa ita fa ba 'yar iska ba ce ba, bai kamata ba. Sai ce shi ma ba ɗan iska ba ne, amma yana neman alfarma ɗaya ne, ta yadda ya mata kiss, iya wannan kiss ɗin kawai, shi in yi wannan shi kenan. To ita ma ɗin da ke da wani sharri a zuciyarta, kawai sai ta amince masa ya mata wannan kiss. To bayan wannan abu ya wuce, shine abin yake damunta sosai da sosai. Cin amanar aure wani abu ne wanda ya zama ruwan dare a wannan zamanin. Cin amanar aure abu ne wanda fiɗiran mutane ta ginu akan cewa abu ne mummuna. Allah Subhanahu wa ta'ala bai taɓa halittar wata al'umma ba face tana ɗaukar zina a cikin ɗaya daga cikin miyagun ayyuka. Dukkan mutane sun haɗu akan cewa duk lokacin da aka ce ga wata mace matar aure ce, to wannan matar tana da wata alfarma, tana da wata kariya sama da macen da bata da aure. A duk lokacin da wani mutum ya zakkewa wata mace matar aure, to zunubinsa hatta a wajen mutane ya fi girma sama da a ce ba ya zakkewa macen da bata da aure. Kowace al'umma tana da hanya da take bi wajen yin uquba da ɗaukar mataki akan maciya amanar auratayya. A can kudancin Najeriya, wata baiwar Allah wacce aka samu da laifin yin zina da mijin ƙawarta ta fuskanci wulaƙanci, ta fuskanci ainihin wato cutarwa daga mutane. Kamar da jaridunmu na Najeriya suka rubuto labarin, sai dai ba za mu iya sanya muku bidiyon gaba ɗaya ba saboda yana ƙunshe da cin mutuncin ɗan adam. Sai dai za mu sa muku wani ɓangare. Wannan matar da kuke gani ita ce matar da aka kama ta da laifin yin zina da mijin ƙawarta, wanda jama'a ta taru ta yi gangami kuma aka tozarta ta, aka yi riƙa dukanta, har da wanda ya riƙa tsalle yana mata canis, tana ƙasa ana binta ana tsalle ana taka ta, wanda inda da ƙarar kwana tana iya mutuwa. To da dukkan alamu wannan ita ce uƙubar da mutanen wannan gari suke wa mace in an kama ta ta aikata zina matuƙar tana da aure. Duk da yake rahoto bai tantance cewa ita matar aure ce ko wani abu, amma dai ya tabbata cewa an kama ta ne da mijin ƙawarta suna lalata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta ci amana biyu, ta ci amanar mijinta, ta kuma ci amanar ainihin wato ko Kaga laifin ya zama biyu ke da rashin iyaka ga wanda ba maharami ba ga mace shine yake kaiwa ga faɗawa cikin irin waɗannan matsaloli.
Sakacin mutane wajen mu'amala
Bai halatta ba dan mutum abokinka ne ka amince masa ya shiga gidanka tare da kai ko ba tare da kai ba. Wannan yana buɗe ƙofar cin amana. A wasu shekaru a baya wani ya bani labarin abin da ya faru akan abokinsa. Yake cewa abokinsa yana da wani aboki da ya amince masa. Yana shiga gidansa sanda ya ga dama, ya fita sanda ya ga dama. Ko da a ce sun yi rigima da shi da matarsa, an samu saɓani, wannan abokin nasa take kira a waya ta gaya masa ya mun kaza, ya mun kaza, shi kuma ya same shi mai faɗa ko ya zo gidan ya ce zai masa sulhu. Ana nan ana nan, wata rana kawai sai wannan mata ta bijirewa mijinta. Mijinta ya ga canjin fuska, ta rufe ido faufau, ta nuna so take sake ta. Ta yi ta fitinar yau daban, ta gobe daban. Haka suka yi ta yi tsawon lokaci. Ƙarshe dai har sai da hakan ya bayi ga ya sake ta ɗin. Aure ya mutu. To bayan nan takaicin wannan rabuwa da mace, ya tafi yasa can wata jiha neman kuɗi. To bayan wani lokaci ya dawo, yana dawowa sai yake jin labarin za ta yi aure har an yi baiko, ainihin wato kuma wanda za ta aura wannan abokin nasa ne. To kaga akwai alamar tambaya a cikin al'amarin, akwai alamar tambaya. To irin waɗannan abubuwan in Allah ya sa abin ya tsaya ma iya nan ne misali, to da sauƙi in wani abu bai gudana ba. Da yawa shaiɗan yakan gifta a tsakankanin abokan mutum da matarsa, ko tsakanin mace da ƙawayenta, tsakanin mijin mace da ƙawayenta. Saboda shaiɗan duk abin da zai janyo gaba Da yanke zumunta tsakanin al'umma, to shaiɗan yana tattare da wannan abu. Hakan nan shaiɗan zai riƙa ƙawata masa matarka ko ya riƙa ƙawata wa matarsa abokinka. To don gudun faɗawa irin wannan ramin, shi yasa shari'a ta hana ainihin wato ko kaɗaicewa da macen da ba taka ba, ta kuma hana sakaci irin wannan. Annabi ya ja kunnen mutane ya ce ku kiyaye shiga gidajen matan aure. Haka akwai wata baiwar Allah wacce ta taɓa rubuto min da tambaya a wani lokaci da jimawa, nawa matan aure muhadara, sai ta rubuto takarda. Da ta rubuto takarda take cewa ta aikata wani laifi, wannan laifin da ta aikata tana ganin cewa Allah ba zai yafe mata ba matuƙar mijinta bai yafe mata ba, amma ta rasa da wani harshe za ta yi amfani wajen ainihin wato ko a da wani harshe za ta yi amfani wajen sanar da mijinta cin amanar da ta yi masa. Tana so a gaya mata hukuncin wannan abu. Ta ce mijinta matafiyi ne, yakan tafiya ya daɗe bai dawo ba. To amma ya wakilta wani abokinsa wanda ya aminta da shi akan cewa dukkan abin da ya shafi cefanen gida zai yiwu ya kawo, in kuɗi ne ma zai aiko masa da wannan kuɗi ya kawo ainihin wato ko a ya kawo shi ya kawo ita wannan mata. A haka suke, ko da wani abu ta buƙata na gida ko magani ko wani abu, sai dai ta yi wa abokin magana, shi kuma sai ya je ya siyo sai a kawo gida. A haka suke tsawon lokaci. Ta ce shi ne wata ran ya zo gidan, dama ta ga kwana biyu ya ɗan canja, yana mata gani gani haka na shaƙiyanci. Rannan sai ya ce da ita, ya riƙa mata hirarraki na batsa, ya riƙa nuna mata alamu na kyauta rashin kyautawa. Sai ta nuna masa cewa ita fa ba 'yar iska ba ce ba, bai kamata ba. Sai ce shi ma ba ɗan iska ba ne, amma yana neman alfarma ɗaya ne, ta yadda ya mata kiss, iya wannan kiss ɗin kawai, shi in yi wannan shi kenan. To ita ma ɗin da ke da wani sharri a zuciyarta, kawai sai ta amince masa ya mata wannan kiss. To bayan wannan abu ya wuce, shine abin yake damunta sosai da sosai. Shine take son shin ta iya gaya wa mijinta ko a'a. To ni dai abin na fassara abin, Allahu alam, ban ga zuciyarta ba. Duk macen da har ta yadda wani namiji ya ɗauki bakinsa ya sa a bakinta, babu shakka akwai abubuwa manya-manya da zai iya mata bata ce komai ba. Mace ce baliga, namiji ne baligi, ta san ɗa namiji ya san ƴa mace. Sun zo sun kaɗaice a gida, babu kowa daga shi sai ita sai Allah, sai kuma ainihin sannan shaiɗanin da yake ingiza su. Tunda har ta yadda ya mata kiss, zai wuya a ce abin iyalin ya tsaya. To kaga irin waɗannan abubuwa me yake jawo su? Sakaci. Bai kamata ba ka amince da wani ɗan adam akan iyalinka. Babu wani mutum da ake amincewa da shi akan mace, saboda akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Kai ɗin kanka kai ne ka buɗe ƙofar abin. Da zarar ka buɗe ƙofar matarka ta kaɗaice da wanda ba kai ba da yardarka, to ka nuna mata baka kishinta. Ita kuma mace shashasha ce. A duk lokacin da ta fahimci baka kishinta, to shashancinta ya fi tashi. Asali fiɗirar mace tana da raunin hankali. Gani za ta tun da ka nuna baka kishi kamar ka yarda da abin kenan. Haka za ta gani, kamar ka bata dama ta yi abin da ta ga dama ne. Galibi kishin ɗa namiji yana tasiri wajen ko baya nan, ko a ina mace take kai, wani lokacin ko da ba shi da rai, matar takan ji kiyayi ta yi abin da da yana rai in ya gani zai ji ba daɗi. To saboda haka ne muke kira ga mutane da ku tsananta kishi ga iyalanku, ku yi musu tsaro. Ba tsanani ba ne ba, abu ne wanda yake addini ne zo da haka. Manzon Allah ya umarce mu, Allah ya umarce mu da mu tsaya mu kula da iyalanmu, mu ba su kariya, mu katange su, mu sha makance su daga mazan da ba ainihin nasu ba. To saboda haka, haka su ma mata a ɓangaren su ana samun irin wannan sakaci ɗin. Mace ki zo ki amince da ƙawarki su zauna da mijinki, ta zo gidan su zauna su ta hira ana raha don rashin mutunci, har da waɗanda za ka gama ana ‘yan tsokana suna wasa kamar na jika da kaka, wai mijin ƙawarta ne. To kaga irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da su suke buɗe ƙofa zuwa ga ɓarna. Domin in kika ba wa ƙawarki damar ta riƙa sakewa da mijinki, ki sani idan a gabanki suke wataran, in a gabanki suke yau, to akwai ranar da za ta zo wajenki baki a gida, shi kuma ta same shi a gida. To a nan ne shaiɗan yana iya aikata abin da yake ba mai kyau ba ne. Saboda haka muna kira ga mutane da a kiyaye wannan. Lamari na aure ba lamari ne na wasa ba. Lamari na Zina abu ne wanda zai raba ka da jin daɗinka na duniya da na lahira. Wajibi ne duk abin da zai buɗe ƙofa zuwa ga zina ko ya kai.